Akan wannan aya. Sai dai malamai da dama sun tafi akan cewa gaskiya ya kamata ko da za a ce wannan aya an saukar da ita ne ga manzon Allah da sahabbansa, to ma'anarta tana nan har yanzu mu ma za ta taɓa mu, domin al'ibratu bi umumin lafz la bi khususis sabab. Idan an tashi ana yin izina ne da faɗin ma'anar da nassi zai game a kan shi sama da kallon iya dalilin da yasa aka saukar da wannan nassi. Da haka Allah ya saukar da shi, in an tafi akan maganar su zuwa ga cewa manzo Allah da sahabbansa, to wannan ba yana nuna kaɗai akan su za ta yi auki ba. Wannan wani alkawari ne da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaukan mawa bayinsa muminai ta cewa idan suna so su samu istikhlaf, ma'ana Allah ya samar da su halifofi, jagorori masu kima da mutunci a idon duniya, suna so su samu tamkin a ban ƙasa, suna so Allah ya ɗaukaka addininsa, su samu rayuwa wadda take ta izza a cikin al'umma baki ɗaya, to sai sun koma irin wannan abin da magabata suka rayu a kansa. Domin ba abin da zai raya, ba abin da zai ɗaukaka sha'ani, ba abin da zai zamo nagarta da dalili na samun mafita a cikin al'umma wadda take a ƙarshe sai da abin da farkon ta ya gyaru. Duk wata hanya da za a bi, to ba za ta kai ga ɓullewa ba sai an koma mawa yaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa suka rayu.